Dole ne ko ana so ko ba a so a dawo min da sarauta ta ta Yarima, in ji Bello, tsohon yariman shirin gidan sarauta. Wato tsohon yariman gidan sarauta Bello, inda ya bayyana haka kamar dai yadda Bellon ya ce da bakinsa. Idan ba ku manta ba, an ɗauki muƙamin yarima da Bellon yake da shi an ba wa ƙaninsa Ciroma, inda a yanzu Ciroman shine ya zama sabon yarima mai jiran gado, wanda idan sarki baya nan ko kuma sarki ya rasu, to za a ɗora wannan yarima ne a kai a madadin Bello. Da Bello shine yarima ɗan sarki wanda daga shi, daga sarki sai shi, amma kuma saboda Bintu da abubuwan da suka faru, a yanzu an sauke shi. Hakan ne ma yasa yanzu kuma yariman ya sha alwashi kuma ya yi rantsuwa, ko kuma mu ce tsohon yariman ya sha alwashi ya yi rantsuwa, ya ce wallahi tallahi dole ne a dawo min da sarauta ta, domin kuwa sarautar da nake da ita ta yarima alkawari aka ɗaukar wa mahaifina. Shi yanzu sarkin da yake kan wannan mulki ya kasance ƙani ga mahaifinsu. To ba kafin mahaifinsu ya rasu an yi alkawari da idan su Bellon suka tashi suka girma, to za a naɗa Bello a matsayin yarima ɗan sarki, kuma shine zai gaji wannan sarauta, kamar yadda shi wannan ƙani ga mahaifin nasu, sarki na yanzu da kuke gani, ya ɗaukar wa mahaifinsu Bello alkawari. Amma kuma sai dai yanzu fa wannan sarki kamar ya karya wannan alkawari, duk da cewa ba da ransa ne hakan ya faru ba, amma dai duk wanda yake fahimta a maganganun nan zai fahimci cewa wannan sarki fa ya karya alkawarin da mahaifinsu tsohon yarima Bello ya ɗauka a gurinsu. Shi da kansa ya ɗauki wannan alkawari, ya ce zai naɗa Bello a matsayin yarima ɗan mai jiran gado bayan ya rasu, ko kuma idan ya yi tafiya ko ya je wani guri, to Yarima Bello shine zai dinga kula da masarauta da sauran abubuwan da suke faruwa, kamar dai yadda shi kansa ya ɗauki wannan alkawari, yanzu kuma ya karya shi. Hakan ne yasa Yarima Bello ya sha alwashi kuma ya rantsuwa da cewa dole dole ne, ko ana so kuma ko ba a so, a dawo masa da sarautarsa, domin kuwa gado ne, shi ɗan na gada ne ba wai ɗan na koya ba. Mahaifinsa shine sarki kuma ya yi alkawari zai naɗa shi a matsayin yarima, amma sai dai a lokacin da mahaifin nasu ya rasu bai kai shekarun da za a iya naɗa shi a matsayin sarki ba. Hakan ne yasa mahaifin nasu ya wasiya wa ƙaninsa, wato sarkin da yake kai yanzu, kamar da yadda muka bayyana muku. Kuma wato Yarima Bello, so ko mace tsohon yarima, ya samu wannan labari bayan ya ji Bintu tana nuna alhininta da kuma irin nuna rashin jin daɗinta ga matakin da ya ɗauka na karɓar wannan mukami da aka bashi da kuma janye masa wannan mukami na yarima. Kamar dai yadda muka gani, ita Bintin tana son mijinta ya zama sarki, ita kuma ta zama sarauniya a cikin wannan shiri. To hakan ne yasa yariman da ya ga Bintun tana son haka, sai ya dawo ya mi'ara kuma baya, ya ce dole a dawo masa da mukaminsa, domin mahaifinsu ne ya yi alkawari, kuma ya kamata a ce an cikawa mahaifin nasu wannan alkawari, yadda cewa yanzu ya rasu, to dole ne ya kamata a cika masa alkawarinsa kamar yadda shi kanin ga mahaifin nasu ya ɗauka. Yanzu ku bayyana mana ra'ayinku, ya kuke gani, Bello abin da ya yi ya dace ko bai dace ba? Yanzu dai ya ce dole a dawo masa da mukaminsa na kasancewarsa yarima ɗan sarki.